فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, yau muna ranar Litinin, Litinin ne ko? Ko ba Litinin ba? Yau muna Litinin 13 ga ce ko? 12 ne? To 12 ga watan Safar, shekara ta 1443 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ya daidai da 20 ga watan tara, shekara ta 2021. Muna nan a cikin littafin Jami'ul Imam Tirmidhi, sannan muna nan a cikin Abwabu Salata a Rasulullah. Mun dan je hutu na sati 2 haka, to gashi kuma mun dawo za mu dora. Allah madaukakin sarki ya datar da mu, ya taimake mu, ya taimaki lamarin mu. Za mu tashi babi na 39, shine babu ma ja a fil azani fi safari. Ko haka ne? Babin da zai bayanin kiran sallah a tafiya. Babin da ya zo don ya ma bayani, babi ne da zai ma bayani fil azani fi safari, kiran sallah a tafiya. Wato wasu ne suke ganin ba za a yi kiran sallah a tafiya ba, sai yasa Imam Tirmidhi ya kulla babi don ya kawo ma hadisin da ya tabbata ya inganta cewa yadda za a yi kiran sallah, an gane, a zaman gari a gari, to haka a tafiya, in tafiya ta kama ku a tsakiyar jeji a hanya, an gane, ku yi kiran sallah, ku yi iqama, ko kai kaɗai ne kuma, kamar yadda wannan shi ya wurin yayi. Wasu sun ce sai in kuna da yawa ne, ko kuma idan tawagar taku kuna da yawa, akwai shugaban tawaga, ko kuma akwai ainihin yaƙi ne, akwai kwamandan yaƙi, sai ya umarni a zabga kiran sallah, sannan a iƙama a tada sallah, kamar yadda za mu ci. Ko kuma suka ce a ba lallai sai a ainihin kuna da yawa ba, ko kai kaɗai ne ka yi kiran sallah, ka yi iƙama, ka yi sallah, kamar yadda za mu ci. حدثنا محمود بن غيلان قال حدثنا وكيع عن سفيان عن خالد الحذائي عن أبي قلابة، دقى أبي قلابة، عن مالك بن الهويرثي، دقى مالك بن هويرثي شيني صحابة، an gane bitta sagiri can a ce huwairisi, asalinsa alharis ne. To irin waɗannan ma kana ala wazani fa'il, an gane, dukkan abin da ya zo akan wazani na fa'ili, fa'il, fadilu, qa'imu, wannan alif da in zaka yi tasgiri sai ka mai da shi wawu, uliba wa wan, ko kuma idza kana majhulan ma za'idatan ne aw majhulan ne, an gane, alif din ƙari akai mar, kamar Harisu ɗin nan ai ƙari ne, al Harisu, wannan alif din ai asalin sa babu, domin daga harasa ne, an gane ne, ko kuma majhuli ne, an gane, kamar aju. To duk wannan alif din sai ka kalabin sa ya zama waw idan zaka mata tasgiri, shine ya ce al-huwairisu, ka gani, al-haris, al-huwairisu tasgiri ne. Ibnu Hushayshi kenan, Ibnu Auf bin Juda'in, Abu Sulaiman al-Laisi as-sahabi, sahabi ne, ya zauna a Basra shi ma, an gane, ya rawaito hadisai daga Annabi, sai dai yana daga cikin al-muqillina, masu ƙarancin hadisai a cikin sabon Annabi. Gaba ɗaya hadisansa guda shida ne gaba ɗaya a cikin kutubu sitta ma gaba ɗaya. A nan akwai hadisansa guda uku a cikin Tirmidhi. Daga yana cikin al-muqillina, ba su da yawa hadisansa gaba ɗaya, malamai sun ce guda shida ya rawaito. To shi yake ba mu labarin nan, kala ya ce qadimtu ala rasulillah, na je wajen Annabi, ba ni kadai ba ne, suna da yawa kamar da wata ruwaya ta nuna. Ana wa bana ammin li, da ni da dan amina, ba su gaya mana sunansa ba har yanzu. Fa qala lana, sai ya ce da mu, wa kenan? Sai ya ce da ni, ya ce da mu, ni da dan wannan nawa, dan amman nan nawa. Annabi ya ce idza safartuma, idan kuka yi tafiya, ina mahallin karatun, fa azzina, ai ɗayan ku ya kiran sallah. A dan haka wasu suka fitar da fiqhun wai a akwai kiran sallah ko biyu. Abu wanda suka ce lalle ne wai zai kiran sallah a samu mai kiran sallah guda biyu, saboda cewa yi fa azzina, an gane, ku yi kiran sallah. A'a, ɗayan ku wanda ya ga dama ya kiran sallah shine ma'ana, ba ana nufin kowanne ɗaya daga ciki sai ya kiran sallah ba ne. In ya kiran sallah wannan, wannan ma ya kiran sallah. Amma akwai malaman da suka fahimci cewa la budda, an gane ko, a samu mu'azzinani, masu kiran sallah guda biyu, saboda wannan umarnin fa'azzina, ɗayan ku ya kiran sallah, wa aqima, ku yi iqama, shi ma ɗayan ku yi iqama, wale ummakuma akbarukuma, wanda ya fi ku shekaru a cikin ku, wanda ya fi ka shekaru, wanda ya fi ka shekaru shi zai ainihin limanci. A nan mun fahimci kenan a iqama da kiran sallah ba a buƙatar shekaru kenan. Na fata an gane. Malamai suka ce saboda wannan kawai sanarwa ce.
Amma alimanci fa, can ya ce fa'azzina wa aqima, amma nan ya ce wal ya ummakuma akbarukuma, wanda zai muku limanci wanda ya fi shekaru. Aka ce malamai suka ce a nan wajen me yasa aka gabatar da shekaru? Mai yadda ɗaliban Abu Kilaba zai mata tambaya, ya ce ran kai da me yasa can an ce wal ya ummakum aqra'ukum likitabillah, wanda zai limance ku wanda ya fi ku karatun Alkur'ani? Me yasa nan sai ya ce wanda ya fi shekaru shi zai limanci? Saboda sun yi daidai a wajen karatun Qur'ani, sun yi daidai a wajen ilimi. Idan duk suka yi daidai a wajen ilimi, ina fata an gane, to nan kuma sai a lalibuwa ya fi shekaru, shi aka samu a nan wajen. Da shi ɗan Ibn Ammin ɗin da shi ɗin dukkansu mutaqaribaini ne, kamar yadda daman can ya gaya mana inna shababatun mutaqaribuna. Ma ma'ana mutaqaribuna? Sun zama sun yi daidaitu a wajen ilimi, dan tare suka yi hijira, an gane, tare suka zo Madina, tare suka zauna suka koyi karatu a wajen Annabi tsawon kwana 20, duk cikin su babu wanda ya wani ilimi. To sai sa a nan sai aka ce to in za su yi limanci, aka tunda a nan wajen ba za a ce waya ƙara hukun ba, dukkan su suna da fahimta Alƙur'ani, sun karanci Alƙur'ani, suna da ilimin fiqhu, suna da ilimin hadisi, to akbaru ne zai ja sallah. Shine ma'ana a nan wajen. Sai yasa ya ce wal ummakuma akbarukuma, shine kaida. Amma Malik bin al-Huwairis annahu qala qadimtu, ay qadima min safarihi ka alima, daidai yake da kamar alima, an gane, yaka ce kuduman ko kidimanan, ai aba waraja fa huwa qadimu ala rasulillah. Yace na zo wajen Annabi, ana wa banu ammilli, da ni da dan amina. An ce har yanzu ba mu samu sunan ba, kamar yadda Al-Hafiz Ibn Hajar ya faɗa. Ce wa fi ruwayati shaykhaini, a wata ruwaya ta shaykhaini, Imam al-Bukhari da Imam Muslim kenan, ya ce ana Abi Kilaba, daga Abi Kilaba kala ya ce haddathana Malikun, Maliku ya ba mu labari, ya ce ataina ila nabiyyi, mun je wajen Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wa nahnu shababa, muna samari dukkan mutaqaribuna, sannin juna, a gane, ko kuma mutaqaribuna, mun muka fahimci duk gaba ɗaya mun ainihin fahimci karatun nan gaba ɗaya, babu wani wanda ya fi wani a karatu. Malamai sun fasara da haka mutaqaribuna. Wasu suka ce mutaqaribuna sannin juna, mutaqaribuna dukkan mu babu wani wanda ya ɗara wani a wajen koyan karatu ko fahimtar karatu. Fa aqamna indahu 20 yawman wa laylatan, muka zauna a wajen Annabi kwana 20. Wa kana rasulullah, Annabi ya kasance rahimin, mai tausayi ne ma, rafiqan, mai jinƙai ne. An gane, a wata ruwayar rafiqan bil iyali, rahiman bil iyali, Annabi na tausayin iyali ma. Malam ma zanna, lokacin da Annabi ya zaci annahu qad ishtahaina ahlana, mun buƙaci iyalinmu. Ne mu ɗauki dukkan musamari ne, ashe duk muna da iyali. A ce mutum ya kwana 20 baya tare da iyali, mana akwai tausayi, tausayin kenan na Annabi sallallahu alaihi. Au qad ishtaqana, mun buƙaci iyalinmu, an gane, mun ƙaunaci iyalinmu, mun buƙaci iyalinmu. Sa'alana, sai ya tambaye mu, amman tarakana ba'dana, suwa muka bari a baya, shin muna da aure ko ba mu da aure? Muka ga ma ai duk muna da iyali. Fa khabaranahu, muka bashi labari. Qala, sai Annabi ya ce to irji'u ila ahlikum, karatun ya isa. Kun ji da ma a kwana 20 an fahimci addini. Zaka ce ba wanda ya fi isar da sako iya koyarwa irin Annabi. Ai shekaru ana koyar ma har yanzu ba gane ba, ba kai ka yi zuwa karatun ba. An gane, ni na ka ce ka zama rabbani, ku zama rabbani yuna za ku koyar da al'umma, ku rinka ɗauko abin da shine muhimmi a addini nan da nan da wurwur a cusa wa al'umma su fahimta. A kwana 20 kusa zuwa karatu. Domin cewa irji'u ila ahlikum, ku koma wajen iyalinku, fa aqimu fihim, ku zauna a cikin su, wa allimuhum, ku koyar da su, sun yi karatu sun zama malamai, wa muruhum, ku rinka umarta su da duk abin da na umarce ku. An gane? Yace wa zakara ashiya, ya ambaci wasu abubuwa, na haddace wasu, wasu ban haddace ba. Wa sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar yadda kuka ga ina yin sallah. Fa idza hadaratis salatu, idan lokacin sallah yayi, falyu'azzil lakum ahadukum. Kaga ta kara fasara mana wancan ruwaya, lalle ɗayan ku ya kiran sallah. Can da ya ce fa'azzina, ba yana nufin su biyun su kiran sallah ba, lalle ɗayan ku ya kiran sallah. Wal ya ummakum akbarukum, kaga nan kuma zaka ce lalle a cikin ku wanda ya fi ku shekaru, saboda mutaqaribu ne fil ilmi.
Haka malamai suka ce. Sai yasa sai aka ce wal ya ummakum akbarukum. Me yasa ba a ce wal ya ummakum aqra'ukum ba? Wanda ya fi ku kiyaye Qur'ani, wanda ya fi ku iya Qur'ani, ya fi ku hadda Qur'ani, shi zai limance ku. Me yasa ba faɗa a nan ba? Li'annahum mutaqaribuna. Dan Allah kuna gane karatun? Ko duk gaba ɗayan su sa'annin juna ne a wajen me? A wajen haddar Qur'ani, sanin Qur'ani, sanin ilimi, sanin hadisai, sanin fiqh. An kiyaye da kyau ko? Sai yasa a nan idan an samu haka duk gaba ɗayan ku kun yi daidai a wajen ilimi, to sai a gabatar da wanda ya fi ku shekaru, shine ka'ida. Dan Allah ana ganewa? Allah ya ƙara gane da mu. Sai yasa wal ya ummakum akbarukum. Tunda kun yi daidai a wajen ilimi, duk gaba ɗayan su kwanan su 20 a wajen annabi, duk gaba ɗayan su sun ɗauka karatun nan. Sai isa annabi ya ce wanda ya fi ku shekaru shi zai limanci. Shine ma'ana. An gane? Fa qala lana, sai annabi ya ce da mu idza safartuma fa'azzina wa aqima, ay li yu'azzil lakuma ahadukuma, kaji ko? Li yu'azzil lakuma ahadukuma, lalle ɗayan ku ya kiran sallah. Ba na nufin kowane irin cikin ku ya kiran sallah ba, shine abin da ake nufi. Ai fa iza daidai yake da ruwayar fa iza hadaratis salatu falyu'azzil lakum ahadukum, ba ce dukkan su sai kiran sallah ba. Dan lokacin sallah yayi ɗayan ku ya kiran sallah, kuma yadda ya zo a cikin fatahu, ai faman ahabba minkuma, wanda ya so daga cikin ku an yu'azzina zai yi kiran sallah, falyu'azzin ya kiran sallah, haka ake nufi. Ba na nufin kowane ɗaya, wa huwa wadihun. Wannan shine fahimtar da tafi garau, tafi fahimta a cikin wannan babi. Ita ce kuma wacce ruwayar ta ƙara fassara ta, falyu'azzin lakum ahadukum wal ya ummakum akbarukum wal ya ummakuma akbarukuma sunnan. Wanda ya fi ku shekaru, ya fi ku girma a shekaru, shi zai limance ku. Ba ana nufin wanda ya fi ku daraja ba ne. Akwai wanda suka fasara da hakan jimala, ya ce a laisal muradu akbarukuma qadaran wa manzilata, ba ana nufin wanda ya fi ku ɗaukaka da daraja ba ne, ba shi ake nufi ba. Wanda ya fi ku shekaru a cikin ku shi ya kamata ya ja sallah. Saboda me? Lima marra qariban. Yace malam saboda ai yanzu yanzu nan karatun ya gabata, annahuma kana mutaqaribaini fil ilmi, saboda gaba ɗayan su sa'annin juna ne a ilimi, babu wanda ya dara wani su biyun nan a ilimi. Sai sa annabi ya ce to tunda haka ne, to yanzu sai kuma a nemi wanda ya fi shekaru. Shine ka'ida, haka jerin yake. An gane? Idan a cikin ku duk shekarun ku ɗaya, to kuma wa ya fi ku karatun Alƙur'ani? An gane? A duk karatun ku ɗaya, duk ilimin ku ɗaya, duk sanin fiqhun ku ɗaya, to a cikin ku ya fi shekaru, to sai a gabatar da wanda ya fi shekaru, shi zai rinka jan sallah. Wannan shine ka'ida. Yace saboda me ya zo a cikin ruwaya Abi Dauda min ruwayati Ibnu Ulayya, daga ruwaya Ibnu Ulayya qala, ya ce qala Khalid al-Hazza'u din can, babban ɗalibin can na Abu Kilaba, Khalid al-Hazza'u ya ce qultu, sai na faɗa li Abi Qilaba, sai na tambaya Abi Qilaba nace fa aina al-Qur'anu, nan me yasa ba a gabatar da wanda ya fi Qur'ani ba? Da na ji ya ce wal ya ummakuma akbarukuma, to a nan ina ban ji an gabatar da wa ya fi sanin Qur'ani ba. Qala, sai Abu Kilaba ya ce innahuma mutaqaribani. Kaga wannan fasara ita za ɗauka. An gane? Eh, tunda rawil hadisi an gane suka ce adarabi marwi, sai ya ce ai abin da yasa sa'annin juna ne ai a ilimi. Yani yana nufin aina alqur'anu allazi amara an-nabi sahiba, ina qur'ani da annabi ya umarci wanda ya fi hadda qur'ani an ya taqaddama ala ghairihi, ya rinka gabata akan waninsa fi salatin a sallah. Shine ka'ida. Idan an zo sallah, wa ya fi sanin alqur'ani shi za a gabata. To me yasa nan ban ji an faɗa ba? Wa inna ma sa'ala an zalika, yayi tambaya akan haka ne, lianna zahira hadha alhadisi, domin zahirin wannan hadisi yu'aridu, yana karo da hadisa ya Ummul qauma aqra'uhum likitabillah. Annabi ya ce wanda zai jagorancin limancin jama'a wanda ya fi su sanin Qur'ani. Fa innahu sarihun, a wannan ruwaya ta yi bayani kuru-kuru fi taqdimil aqra'i, wajen gabatar da wanda ya fi sanin Qur'ani. Wa hadha sarihun, a wannan ruwaya kuma an yi bayani kuru-kuru fi taqdimil akbar sunna, wanda ya fi shekaru. Fa ajabahu, shine ya amsa masa Abu Kilaba bi annahu ma kana mutaqaribaini fil Qur'ani, ai su biyun nan sa'annin juna ne a fahimtar Qur'ani, babu wani wanda ya ɗara sanin Qur'ani. Sai yasa sai fa baqiyal fadl a nan kuma sai wata falala za a ɗauko to fi sunni, Sai ya zama falalar da za a kuma ainihin ƙara bi a nan wajen shekaru ne kenan. Fa amara, sai yasa annabi ya umarni bi taqdimihi. An gane jama'a karatun nan? A nan wai me yasa annabi ya ce wal ya ummakuma akbarukuma? Saboda annabi ya san sun daidaita wajen sanin Qur'ani. Sai yasa ya ce to tunda sun daidaita a Qur'ani, to kuma sai a gabatar da ɗaya falalar. Wacce ce? Shekaru. Jama'a ringa lura, a ringa damuwa da shekaru. Da Allah jama'a, amma ko yanzu yadda aka watsar da shekaru, mutum ko da shekara wani shekara 10, shekara 5, amma wulaƙanta shi yake, tozarta shi yake. Malam yadda aka raina malam tarbiyya ta tafi. An gane, an ce da kwana ɗaya idan mutum ya je bai ma ka girmama shi. Laysa minna man lam yuwaqqir kabirana. Ba ka daga cikin masu biyayya ga annabi. Shine abin da yake nufi. In ji annabi ya ce ba ka daga cikin mu wanda baya girmama ainihin manyan mu. To ga yanzu da ake ta raina manya, aka ma fito da salo-salo na raina manya, ba irin siyasa da shugaba ne da rediyo ta cin mutuncin mutane, ta wulaƙanta mutane. An gane, Allah tsare da ke kaji ba shekaru suna da muhimmanci ko da kwana ɗaya ne ko in ji malamai. Wannan hadisi na Malik bin al-Huwairisi muttafaqun alayhi, hadisi ne gangariya, domin Imam al-Bukhari da Imam Muslim sun hada rawaito shi. Akwai ayyuma guda 17 da suka fitar da wannan hadisi. Ba kaɗan daga cikin fiqhin hadisin. Bayani mashru'iyyat al-azan fi safar kal hadari. Wannan hadisi yana nuna mana an shar'anta kiran sallah a tafiya kamar yadda aka shar'anta a zaman gari. Qala an-Nawawi, Imam an-Nawawi ya ce fihi, a wannan hadisi, anna al-azana, kaga kiran sallah, wal jama'ata, da yin sallah a jami'i, mashru'ani, da an shar'anta su, lil musafirina, ga matafiya. Kuna tafiya, inda kuka tsaya ku yi kiran sallah kuma a yi sallah a jami'i. Ba ku ce duk da a tafiya ba ne kowa ya sallarsa daidai ku a kuma yadda aka shar'anta mana kiran sallah a zaman gari da jami'i a zaman gari, haka a tafiya ma. Wa fihi al-haff, ji Imam an-Nawawi ya ce akwai zabararwa a wannan hadisi alal muhafaza, kan kiyayewa ma lazamtar yin kiran sallah fil hadar was safar, a zaman gari da tafiya. Wa fihi, ana nuna mana lallai, an gane, jami'i yana inganta ne idan aka samu liman da mamu. Saboda haka jam'i baya inganta da mutum da yake nan, dole sai an samu liman da mamu, shine ainihin wato jam'i yake inganta. Wannan ijma'i ne na malamai. Wa min ha, daga fikin wannan hadisi, bayanu wujubil adhan wal iqama, akwai bayani na wajibcin kiran sallah da iqama. Kiran sallah wajibi ne jama'a, iqama wajibi ne. Saboda me? Lurudihi bi sigatil amri, shine abin da malamai mafi yawa suka tafi akai. Jamhurin malamai akan abin da suka tafi kenan, saboda umarni annabi. An gane falme fa'azzina umarni ne, an gane ko? Wa aqima umarni ne. To idan mai shari'a yayi umarni, jama'a, umarnin nan ya zama wajibi, sai idan akwai wani dalili da ya fitar da shi daga wajibin. Anan ba mu samu dalilin ba. Dan haka ya ce wahiyar lil wujubi, ita siga ta umarni tana zuwa ne don wajabci inda jumhuri, a wajen mafi yawan malamai. Wa huwa al-haqqu, ya ce wannan ita ce magana ta gaskiya, wanda suka ce kiran sallah wajibi ne, wanda suka ce iqama. Don haka duk mutumin da ya zo sallah bai yi iqama ba, akwai wanda suka ce bai da sallah masu ya sake. Don haka a rinka lura ya ku jama'a, lalle in za ka yi sallah ya kai iqama. An gane, kiran sallah kuma wajibi ne, don duk garin da ba kiran sallah ya kasu ma ake yi. Haka annabi yake, duk garin da ya je ya saurara ya ji ba a kiran sallah, ya kan garin yake, kafirai ne kenan. Kamar yadda Alhafiz Abu Awanata ya yi babi ijabi da azan wal iqama inda hudurus salati. Kaga abin da malamai magabata suka fahimta kenan. Yayi babi cewa babun wajabcin kiran sallah da iqama yayin da lokacin sallah ya zo, kuma wa an yu'azzina laha mu'azzinani, bi da wannan hadisi ya kafa hujja. Kuma za a yi mata kiran sallar, a samu mutum biyu su mata kiran sallah, saboda fa'azzina din can da annabi ya ce. Kun gane? Saboda haka shi sai ya gano mutum biyu ne za su yi. To mafi yawan malamai kuma sun tafi akan wanda ya ga dama ne a ciki, an gane, wanda ya fi so shi zai yi, ba ce dukkan ku kiran sallah ba. Wa minha, daga cikin fikin wannan hadisi, bayanul ahqqi bil imama, akwai bayanin wanda ya fi cancanta da kiran da iqama. Wanda ya fi cancanta da iqama, wa huwa shine annahu idza stawa al-hadiruna fil ilmi, idan wanda suka halarci sallar gaba ɗaya sun yi daidai a wajen ilimi, Wajen sanin Alqur'ani, wajen sanin hadisi, wajen sanin fiqh, sallah, duk sun yi daidai. To a nan wajen wa ghairi da waninsa, yuqaddimul akbaru sinna, to sai a gabatar da wanda ya fi shekaru. In ko gaba ɗayansa ma ba su yi daidai ba, ko kuma a duk shekarun ma ba su yi daidai a ilimi ba, wane ne a ciki ya fi ilimi? Duk kankanta sa kuwa, duk kankanta shekarunsa, shi za a gabatar. Ga ɗirka ɗirka a shekaru, in dai ba su yi daidai a ilimi ba, wannan yaron shi za a gabatar ya ja da sallah. Dan Allah kuna gane karatu? Amma sai suka yi daidai a ilimi, to duk da daidai takar da suka yi a ilimi, ai lalle a cikinsu akwai wanda ya riga wani zuwa duniya ko da kwana ɗaya ne. To sai a lalibawa ya riga zuwa duniya ko da kwana ɗaya ne, kamar da na gaya ma, shi ake gabatarwa. Wa minha, daga cikin fikin wannan hadisi, ma qila, akwai wani batu da malamai suka yi fi bayanin afdaliyati al-imama ala al-adhani. Wasu malamai suka ce a nan ma hadisin yana nuna mana ashe limanci ya fi kiran sallah muhimmanci, ya fi kiran sallah falala, haythu khassa bihi al-akbara, inda aka keɓance sai babba, bi khilafi al-adhani, sabanin kiran sallah. Qala an-Nawawi, Imam an-Nawawi ne ya faɗa, ya ce istadalla jama'atun, wasu jama'u sun kafa hujja bi hadha hadisin, da wannan hadisi, ala tafdil al-imama, akan fifikon limanci, ala al-adhani, akan kiran sallah. Saboda me? Li'annahu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, saboda annabi ya ce yu'azzinu ahadukum, ɗayan ku yi kiran sallah, amma wa khassal imama bil akbar, amma da ya tayi sai ya ce to babban ku kuma shi zai limanci. Wa man qala bi tafdil al-adhani, akwai kuma wanda suka ce a kiran sallah ya fi falala, wa huwa sahihul mukhtaru. Inji malam ya ce ni kuma shi na zaba, shine magana sahihiya wacce ni dai ita na zaba. Qala, sai ya ce ai inna ma qala yu'azzin ahadukum wa khassa al-imama bil akbar, ya suka ce abin da isa a nan li'anna al-azana, shi kiran sallah ai la ya taji ila kabir ilmu, kiran sallah ai baya buƙatuwa zuwa yawan ilimi, kawai da an koya ma kiran sallah ai ba matsala. Amma ita sallah ba tana buƙatar yawan ilimi. Ina fata an gane. Wa inna ma a'azamu maqsudihi, ai abin da yake mafi muhimmanci a kiran sallah ai sanarwa, ko a sanar da mutane lokaci. To sai sa nan wajen ba a buƙaci wani babba mai shekaru ba. Wal isma'i, kawai a jigo. Amma bi khilafil imami, sabanin limanci, limanci ana buƙatar me? Ana buƙatar ilimi mai yawa, an gane. Amma kiran sallah ai ba buƙatar wannan. Ba yana nuna wai an fifita limanci ne akan kiran sallah ba, ko suna ganin kiran sallah ya fi me, ya fi limanci falala. Allah ya dace da mu. Wa minha, daga cikin fikin wannan hadisi na biyar, bayanu fadl hijra, bayani na falalar hijira. Wannan bayan Allah sun yi hijira, annabi kaga yadda suka samu falala. War rihla, da bayanin falala fi dalabil ilmi, wajen neman ilimi, falalar tafiya yawo, an gane, ka baro garinku, ka gina sabon annabi suke baro garinsu, suka baro garinsu mai nisa, suka zo Madina, suka yi kwana 20 don ɗaukar karatu. Wannan Allah ya yarda, in Allah ya kaddara mana da rai da lafiya, a wannan sati Asabar za mu fara littafin nan na ainihin bayani akan laduban ilimi da shauransu, al-hadiyya ko fi me al-hadiyya fi sharhi ar-raka'iz al-asasiyya. In Allah da wannan sati za mu fara, akwai babi na musamman da malamin yayi akan duk ɗalibin ilimi sai da yawon neman karatu. Ar-rihlatu fi talab al-ilmi, neman ilimi suka tafi tun da gurin su zuwa Madina, suka zo suka kwana 20. To akwai wannan hadisi yana nuna mana falala, lalle tafiya neman ilimi tana da falala malam. Wa fadalit ta'limi, da falalar koyarwa ma, inda annabi yake cewa irju ila ahlikum wa allimuhum, ku je ku sanar da su. Saboda haka in kun je kun koyo karatu, ku koma ƙauyukanku, ku koma unguwanninku, an gane, ku koma garuruwan ku kuma ku riƙa koyarwa. Da haka ilimi yake yaɗuwa, da haka addinin Allah yake yaɗuwa. Allah ka dace da mu. Wa min daga cikin fikin wannan hadisi, ma kana alaihi nabiyyu, an gwada mana, an nuna mana dabi'o'in annabi min shafaqa, na tausayi, annabi na tausayi, wal ihtimami bi ahwali salati, da damuwa da halayen sallah, wa ghairaha, da waninta, min umurid dini. Annabi ya damu da lamarin addini, tunda kaje ce irji'u ila ahlikum muallimuhum wa aqimu fihi muallimuhum wa sallu kama ra'aytumuni usalli. Lalle annabi ya damu da sallah, ku yi sallah kamar da kuka ga dai tsawon kwana 20 ɗin nan. Sai yasa Malik bin Huwairis gari gari ya rinka yau yana koya jama'a sallah gari gari, an gane, kuma ba lokacin sallah ba ya tara jama'a ya ce ku zo in koya muku sallah yadda na ga annabi yana sallah.
Sai ya alwala, ya ce ku zura ido ku ringa gani. A aikace ya ringa koya al'umma sallah. Ya ce annabi ya ce wa sallu kama ra'aytumuni usalli. Hadisin ya nuna mana tausayin annabi, tunda tausayi ne na annabi da ya gani. Kaga maimakon a ƙara musu masu cewa ce sai sun wata, aka ce aka koma karatun ya isa. Ashe ka ga muhimmin karatu idan ka san arkanul imani sitta ɗin nan da arkanul islam ɗin nan, malam ka gama karatu malam. An gane shauran kuma ƙari ne, an gane ko shi kansa wani ya isa ka je ka ci gaba da koyarwa. Wa minha, daga fikin wannan hadisi akwai ijazatu khabar al-wahidi, akwai halaccin labarin mutum ɗaya, wa qiyamul hujjati bihi, da tsayi da hujja da shi. Wannan abu ne na magabata da suka tafi a kai. An gane mu'tazilawa, an gane ƙarshe-ƙarshen tabi'i tabi'i da su suka ƙirƙiro labarin mutum da ba za a karɓa ba. An gane wannan hadisi yana daga ciki domin mutane ne tsirari nan ai mutum 20 ba ko su 20 ne, su kansu ba su da yawa, amma ka ce su je su koyar da mutane ɗaruruwa dubunnai. Me yake nuna mana? Mutum ɗaya in dai saka ne, shine abin da Imam Bukhari ya yi babi a cikin kitabu akhbar al-ahadi, an gane a Sahihul Bukhari, cewa in aka samu mutum ɗaya as-saduqu na farko kenan, as-thiqa, adali mai gaskiya, idan ya ba da labari daga annabi ko daga sahabi, magana nan ta tabbata mala. Amma sabanin mutazilawa, an gane da suka ga an kure su, ana kure su, duk hadisan da za a kawo hadisai ne sai yayi ingantattu da za su rugurguza musu aqida, sai suka kirkiro wata bid'a da an kawo hadisin sai su ce wannan ai hadisin mutum ɗaya ne, ko sai an kawo mana hadisin da sahabi biyu ne uku suka faɗa ko huɗu suka faɗa, don su rubuta addini ne. Idan aka ce za ta ci gaba da haka, addinin Allah rugurguje zai gaba ɗaya. Sai suka kirkiro wannan bid'a, suke ƙoƙarin rigima, an gane rigima da Ahlus sunna bayan Allah mabiya sunnar annabi dan suka da su. Da sun kawo hadisi sai ai wannan habar lawahidi ne. Malamai sun tafi akan ijazatu khabar al-wahidi tun da kan sabon annabi hatta bi'ina hatta bi'i tabi'ina, shine mahallin karatun a nan jama'a yake gaya mana. Wa min daga cikin fikin wannan hadisi ma qalahu al-imam Ibn Hibban, abin da babban malami Ibn Hibban ya fada fi sahihihi, a sahihinsa, ba da ikhrajihi al-haditha, bayan ya fitar mana da wannan hadisin, ma nassuhu, ga nassu, sai ya ce qawluhu, faɗin annabi da ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, yadda ko ganna sallah ku yi sallah kamar yadda ko ganna sallah. Sai ya ce lafazata amrin, wannan fa ku yi nazari, lafazi ne na umarni ba, tashtamilu ala kulli shay'in, ta tattare duk wani abu, kana yasta'miluhu fi salatihi, da annabi yake aikatawa. Duk abin da annabi yake aikatawa a sallah, a zira ido in dai ya tabbata da hadisi ingantacce annabi yana yin wannan abun a sallah, jama'a wajibi ne kai. Kawai abin da malamai suka tafi kai kenan. Su ba su da wani warewa a ce wannan sunna ne, wannan wajibi ne, wannan makaruhi ne, wannan kaza ne. Yace kai a zira ido, matuƙar ya tabbata ya inganta annabi yana yi a sallah, ba ka da ikon ka ce ka bari, wajibi ne kai. Abinda Ibn Hibban ya faɗa kenan. Yace saboda me hujjar sallu kama ra'aytumuni usalli, ya ce dole ne kana yasta'miluhu fi salatihi. To fa ma kana a nan wajen sai ya zamanto me wa huwa amrun hakamun ala al-mukhatibin kaffatan la yajuzu tarkuhu bi halin. Sai ce magana ce gaba ɗaya ga dukkan wanda ake wa magana inda mumini ne. An gane sallu ba wai me ba Harisu ba, an gane ba Maliku bin Huwairis ba, da shi da jama'a sa kaɗai aka saukara aka yi waɗannan umarnin. Duk wani mumini amma wannan umarnin bin diddigi shine wajibi a kanmu. Ya inganta annabi yana abu kaza a sallah, ya zama mana wajibi ma mu yi, la yajuzu tarkuhu, bi halatta a bashi ba bi halin, ta kowane hali. Inda haka lamu Ibn Hibbana malin ya ce wa huwa bahthun nafisun jiddan. Qala Abu Isa, Abu Isa ya ce hadha hadithun hasanun sahihun, wannan hadisi ne hasanun sahihun ƙwarai kuwa, domin muttafaqun alaihi wal amal alaihi ma akan wannan hadisi ake aiki, aiki akan sa yake inda aka sara ahlul ilmi, a wajen mafi yawan malamai ma'abota ilimi. Wani aiki ne? Ihtarul azana, ga aikin sun zaɓi yin kiran sallah da iqama fi safarin a tafiya, shine ai al'amalu alaihi din. Wanne ne aikin? Ihtaru al'azana wal iqamata, ka ƙara har da iqama. Sun zaɓi kiran sallah da yin iqama fi safarin a tafiya. Wa qala ba'dhum, wasu daga cikin malamai suka ce tujzu li iqamatu, wai iqama ta wadatar inda a tafiya ne, ba sai an yi kiran sallah ba. Innamal azanu, Ai shi kiran sallah za a yi shi ne alamun yuridu an ya jama'an nasa, ga wanda yake nufin ya tattaro mutane. Wal qawlu al awwalu, magana ta farko, asahhu, ita tafi inganci, cewa ba sai za ka tattaro mutane ba ko da kai kadai ne, ko da kai kadai ne, an gane, ka yi kiran sallah, an gane, a tafiya shine magana tafi inganci. Wa bihi yaqulu Ahmad wa Ishaq, wannan shine abin da Imam Ahmad ya tafi akai, wa Ishaq da Ishaq ibn Rahawayhi shine abin da ya tafi akai. Ai ma'ana wal qawlu al awwalu, magana ta farko shine ihtiyaru al azani fi safar mutlaqan, a zaɓi yin kiran sallah a tafiya mutlaqan. Me ma'anar mutlaqan? Me ma'anar mutlaqan? Eh, me ma'anar to kai tsaye? Eh, ma'ana mutum ɗaya ne ko jama'a da yawa, shine ma'ana mutlaqan. An gane, akwai wanda suka ce a'a, in kai kaɗai ne ba za ka yi ba, sai inda jama'a ne. An gane da kyau ko? In ko kai kaɗai ne ba za ka yi ba, sai sa sai ya ce mutlaqan. To ka gane ma'anar mutlaqan a nan, ikhtiyarul azani fi safar mutlaqan. Ma ma'ana mutlaqan a nan, kai kaɗai ne an zaɓi kai kiran sallah, kuna da yawa an zaɓi ku kiran sallah, shine ma'anar da ya ce mutlaqan a nan wajen. Bai adam sai ya ce asah, wannan magana tafi inganci, fa innahu thabitun bi hadisil babi, domin wannan hadisi na wannan babi ya isa hujja. An gane, hadisi ne kuma ingantacce, kuma shine hujja. Wa bihi yaqulu Ahmadu ibn Hanbal wa Ishaq bin Rahawayhi. Qala al-jami'u afa Allahu anhu, babban malami Muhammad al-Ethiopi ya ce mana kada ta bayyana, ya bayyana mimma sabaqa, daga abin da ya gabata, min zikir aqwali ahli ilmi, daga ambatan maganganun ma'abota ilimi, fi hadhihi al-mas'ala, a wannan mas'ala, wa adillatuhum, da hujjojinsu, anna arjahal aqwali, mafi rinjayen maganganu, qawlu man qala, faɗin wanda ya ce innal musafira yu'adhdhinu wa yaqimu, ko shi kadai. Magana ta bi inganci kenan. Me kiran sallah, me tafiya kai zai yi kiran sallah, zai yi iqama, walau kana wahdahu, ko da shi kadai ne. Wannan magana ita barin jayi. Matafiyi zai yi kiran sallah, zai yi iqama ko da shi kadai ne. Saboda me? Lisihhatul ahadisi bizalika, saboda ingancin hadisan da suka zo a wannan babi. Wa qad qaddamna, mun gabatar, anna al-adhana wal iqama wajibani ala rijali. Ka ƙara kiyayewa, ka ƙara kula, mun gabatar ma, an gane cewa kiran sallah da iqama wajibai ne ga maza, amma ba wajibai ba ne ga mata. Sai saka ya ce ma alar rijali. Yanzu mace ba wajibi ne ta kiran sallah ba, mace ba wajibi ne ta tada iqama ba. Da za ta zo ta kulla niyya kawai ta ce Allahu akbar, kaifa da za ka zo ka ce Allahu akbar ba ka iqama ba, akwai malaman da suka ce ba ka da sallah, bar mu ji su. Ina fatan an gane. Yake cewa, an gane, gashi nan Ata'u bina yake cewa gashi annal Ata'u ibni Rabahi kenan, yana cewa duk mutumin da ya kiran sallah, duk mutumin kai da bai iqama ba, ya ce sallarsa ta lalace, sai ya sake sallah. To kawo ko dai irin wannan maganganun na malamai sai a kula. Kuma in aka ce abu wajibi ne, idan baka ba za a rubuta ma zunubi ne, ko da an ce sallar ka tana nan. An gane, dan wasu malaman suna ganin sallah tana nan in mantawa kai, in ko da gangan ne ma sai ka ƙi yin iqama, ba ka da sallah. Allah ka datar da mu, Allah ya jibci lamarin mu. Ina ganin me yasa a nan, sai idan Allah ya kaddara mana kuma gobe, saboda yau muka dawo, akwai wanda ba su san mun dawo ma, to muna dan takaita karatun da mun jiran da muka dawo, sai sa ban tawo da ma wannan aljawami min addu'a idan ba don Allah da gobe za mu dora shi ma. Eh, saboda yanayin jiran da muka dawo akan samu waɗansu ba su zo ba, to mukan dan takaita karatun. Idan Allah ya kaddara mana kuma ainihin washe gari, to sai mu ɗan yi karatun da yawa. Allah madaukakin sarki ya datar da mu, Allah ya jibinci lamarin mu. Ko wani bawan Allah Habibu Galadanci, yana ɗaya daga cikin masu hidima, masu kula da masallacin nan na Juma'a nan Turba. Eh, mashahuri ne, yana da ƙoƙari na. To akwai yaron sun kunji wanda wai masu cika, masu barayi suka tare shi, suka cika mar wuƙa, suka ƙwace mar wayoyi.
Salanta ɗin nan bayan Salanta, a nan gidansa yake, a nan za a yi masa sallah ƙarfe 8. Allah ya ji kansa, Allah kuma ya masa sakamako. Da shauran bayan Allah mu'mini da ake zalunta su, Ubangiji ka mana sakamako. Irin waɗannan maɓarnatan mutane akan waya, akan waya. Shekaran jiya ko ce ranar Alhamis, na je za ni asibiti can wajen bypass ɗin nan, akwai wani gidan mai da ake ce mara na AA Rano a wajen. A nan na tsaya ina jiran wanda zai zo ya ƙarasa da ni ya raka ni asibitin. To zaman wajen kawai da na tsaya, irin yanayin samarin da na kalla a wajen, sai ga jini na ya hau. Allah ya da jini na ya hau. Saboda kawai waɗannan samarin, an gane, duk inda lamari ya canza za su iya makwace a wajen. Riɗan riɗan samari ne ba tarbiyya kawai. An gane, gudu suke suna bin mota, wai taron me ake cewa, taron fasinja da za su kai tasha da shauransu. An gane, in ka ga yadda zirga-zirga take da ma'amala, malam, da ban tsoro a rayuwar nan, da ban tsoro a rayuwar nan, kuma a Najeriya, kuma a Kano, a Kano, a Kano. Ya kamata a ɗau mataki, malam. Ya kamata manyan malamanmu, an gane, shugabanninmu, a ɗau mataki akan irin wannan samari, malam. A ɗau mataki a irin wannan waje. Kuma sai jinin na ya ƙara hawa shi ma dai. Bari ba ku labari, ina wajen, 'yan mata ne, cikakkun 'yan mata, cikakkun 'yan mata, malam. An gane ko, ba wai dattijai ba, kawai sun zo da niƙabi don ƙasƙantar da musulunci da wulaƙanta musulunci. Sai su zo kawai, "Don Allah taimaka min da ɗan abin da zan ci abinci, don Allah taimaka min." Na ce, "Ki yi haƙuri." Abun mamaki, kawai duk wanda ya shige a wajen zai ta tare shi, da wanda yake da hasken riga, da wanda ba yi da hasken riga, da talaka da ba talaka ba, sai ta tare shi, "Allah taimaka mu." A'a, sai ga wasu ma, sai ga wata ma, malam, mata sun fi biyar a wajen, dukkan sai yan mata ne ba da tare, kowace wani niƙabi. Kaga sun cutar da mu, sun wulaƙantar da musulunci. Kafirai arna su ringa cewa kagan sana su ne musulmai masu hijabi ma. An gane, eh, wanda suke kiransu da kansu su masu hijabi, amma ga yadda suke bara. Kuma 'yan mata, 'yan mata, malam, a Kano, a Kano, a Kano. Wannan akwai wulaƙantar da musulunci. An gane, akwai cutar da musulunci ma. Waɗannan mutane masu ɓarna, don girman ka ya Rahamanu, kai mana maganin su. Allah kai mana maganin su. Tara mutum kawai a ƙwace ma waya, a ƙwace wayar ma a rabu da kai mana. A ƙwace wayar ma a rabu da kai, amma a ƙwace wayar a kashe ka. An gane, kuma wai da sunan wai musulmai ne, wai ba kafirai ba ne, ba arna ba ne. An gane, saboda lalacewar tarbiyya, saboda an ƙyale samarin mu, malam, ba tarbiyya. An gane, ba addinin musulunci, ba koyarwar musulunci, shugabanninmu ba abin da ya dame su. Ya Allah ka kawo mana ɗauki, ya Allah ka kawo mana ɗauki. Wannan bawan Allah, Allah ya masa sakamako. Ba shi kaɗai ba ne, suna nan da yawa. Allah ka musu sakamako. Allah ka tsare mu, ka kare mu, ka kare lafiyar mu, ka kare mutuncin mu, ka kare addinin mu, ka kare ainihin rayuwar mu, ka kare mu. Allah ka ba mu ingantacciyar lafiya. Ya Ubangiji, ka ba mu ingantacciyar lafiya. Allah ka ba mu ingantacciyar lafiya. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka.